Tunda gwamnatin Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri ta yi alwashin kare rai da kuma dukiyar duk wani ɗan jihar Adamawa, miyagun matasan dai ke neman maɓoya, wasu ma na ƙoƙarin tuba ne tun kafin faɗawarsu komar jami'an tsaro, musamman ma jami'an tsaro na Operation Farauta. Wannan dai da kuke gani wata tabar wiwi ce da aka kama a babbar kwata na garin Jimeta, wuri da aka fi sani da suna Mayanka. Wadda kuwa ya shiga hannu da wannan tabar wiwi dai wani ne da ake kira mai suna Isa, wadda a baya yake sana'ar fawa. Sai dai yanzu haka ya zaɓi sana'ar sai da wiwi, inda ya ce an ma fi samun rufin asiri a sana'ar sai da wiwi saɓanin sana'ar fawa da yake yi a baya.
Mayanka.
Mayanka, wani mayanka ɗaya?
Mayankan Jimeta.
Mayankan Jimeta? Menene a hannunka?
Wiwi ne a hannuna.
Na?
Wiwi ne a hannuna.
Wiwi. Me kake yi da shi?
Sayarwa nake.
Kana sayarwa? Gashi a hukumar farauta ta kama ka. Ya aka yi aka kama ka?
A mayanka aka kama ni, ranka ya daɗe. Ba zan musu ba.
Me kake aka kama ka?
Wiwi.
An kama ka kana sai da wiwi? Shekaru nawa ka ɗauka kake wannan sana'a?
Shekaru dai yanzu shekaru 3.
Da fara sana'ar. Kamar baka da wani sana'a kenan sai sai da wiwi, ko kuma akwai wata sana'a ce ka bari ka zo ka kai sai da wiwi yanzu?
Da sana'a na fawa ne, na ga fawan kuma ba ta tafiya sai bashi a kaina.
Wa ya baka shawaran sai da wiwi?
To, ni na ba kaina shawara.
Ana samun kuɗi sosai? Ana samun kuɗi?
Ana samun na biyan buƙata ne, ranka ya daɗe.
To yanzu gashi bisa ga laifuffukan da yake tattare da sai da wiwi, hukumar tsaro ta farauta ta kama ka. Me za ka iya cewa kan wannan batu?
Sai dai in ce a yi min ahuwa, na riga na yi laifi. Sai dai in tunani a yi min ahuwa.
Ahuwa ba za ka sake ba, ko kuma a yi ma ahuwa ka je ka ci gaba da sayarwa?
A'a, ba zan sake ba. Ahuwa na kenan za a yi min.
Yanzu ka yi nadama kenan?
To ya zan yi? Tunda ta riga ta faru.
Matashin mai suna Yamrana da aka kama a garin Lamurde, wadda ake zarginsa da satar babur, duk da dai ya ce ba sato ta yayi ba, shi dai yana ɗaya ne daga cikin jami'an sa kai na maharba, wadda kuwa a jami'an ma shi na sirri ne, ba kasafai ake saninsa da cewa shi jami'in tsaro ne na sa kai ba. Hakan ya sa wasu daga cikin iyayensa daga cikin jami'an sa kai ɗin ke ba shi babura don ya ke baiwa matasa domin neman na abinci. Hakan ne ma ya sa ya ɗauki wannan babur ya baiwa wani.
Na mashin wanda aka bani ita, zan na ba ma yara irin suna yin acaɓa haka da shi, to sai ya kasance mashin ɗin na sata ne. Wannan mu kuma ba mu san hakan ba. To yaron da na bawa yake aiki da shi, sai ya zo zai mata manne-manne akan akwai wasu wuraren da ya ga ta ɗan ɓaci, sai aka zo aka kama mashin ɗin a wurinsa, wanda shi ne wannan kenan mai manne-mannen. To sai na zo wurin jami'ai in duba domin in ji menene yake faruwa a kan mashin ɗin, tunda a lokacin da aka ban mashin ba a sanar da ni cewa akwai wani matsala ko wani abu ba. To sai da na zo ne sai ake gaya min cewa ai wannan mashin ɗin mashin ne na sata, gashi gashi ga abin da yake faruwa, har ya zamana cewa mun zo nan.
Ka ce kana sana'ar dabbobi, me ya haɗa ka da sana'ar mashin kuma?
Mashin, abin dalilin da ya sa har na haɗu da sabgan mashin, wani bin ina zaune da ke da ina ɗan saya da sayarwa na shi mashin ɗin. To ana iya bani, wani zai siya ya bani in ba ma yara da ke na san yara.
Kamar wa yake baka wannan sana'a na mashin ɗin?
Eh to, kowa ma a gari zai iya bani wannan, sakamakon ya san dama ni tsohon ɗan acaɓa ne. Na sassan yara wanda suka iya riƙe mashin, kuma yaro zai kawo balance a lokacin da ake da buƙata.
Shi kuwa wannan matashi da aka kama mai suna Rabi'u ya ce sana'arsa ce dai ta janyo masa wannan shiga hannun jami'an tsaro na Operation Farauta. Don kuwa shi ƙwararre ne wajen liƙe babur da kayan ado har ta ma mance kamanninta na baya. An kuma kawo mishi wannan babur ne don ya liƙe ta, ya mata ado, ya kwaskware ta kamar yadda aka saba kawo mishi a koda yaushe.
Ina cikin aiki kenan shine sai farauta suka zo suka ce ina mai mashin, sai na ce mai mashin baya nan. Akan cross na lafiya, sai na ce mai mashin baya nan. Suka ce waye a nan yake aiki, sai na ce ni nake aiki, sai suka ce za su ɗau mashin, suka ɗau mashin.
Ba tafi da ni ma lokacin ba. Sai ina kan aikin wata mashin. Sai 'yan baka suka zo suka kira ni. Suka ce ana nema na ofis. Sai na ce to ba damuwa, amma za a bar ni in tara kayana? Suka ce a'a, ai yanzu zan dawo. In bar tara kayana sai na je. Da na je kenan sai suka ɗaura ni a mashin da su suka sa ni a tsakiya muka je wurin farauta. Daga wurin farautan kuma shine muka wuce nan.
Ina wanda ya kawo ma mashin?
Wanda ya kawo min mashin?
Eh, wanda ya kawo ma mashin kamar nan.
Ba shi bane wannan.
A kai ka ce ba sana'arka kana manne-manne ba?
Eh, ni sana'a na laminating ne.
To waye ya kawo maka mashin kamar nan?
Shi ne ce ɗan wannan ne, ba shi bane wannan.
To shi ina yake?
A shi kan tun ya zo ya ajiye min mashin har aka zo aka ɗau mashin ma shi bai zo ba.
Ya gudu kenan ya barka da mashin?
Da ya zo ya kawo min mashin ne shi sai ya tafi ya ce bari ya je ya dawo. Kafin na gama mai aikin mashin.
Eh. Ya biya ka ne?
A'a, bai biya ni ba.
To me ka fahimta tunda har yanzu bai ajiye bai neme ka ba, kuma bai je gun jami'an tsaro ya bayyana cewa ya ba da aikin mashin nashi, mashin ya ɓata, bai ga mai mashin ba, bai gan ka ba?
Da to wannan abun ma jiya ne ba kowa ne ya sani ba.
Eh, a shi ai zai iya sani tunda ya zo wurinka bai same ka ba, watakila zai iya kai sanarwan cewa mashin nashi ya ɓata. Ba ku ji wani labari makamancin haka ba?
Ba mu ji labari tun muka shigo nan jiya, ba mu ji wani labari ba. To ai ni ma inda na san haka ne labarin bana, saboda jiya a kasuwa akan cross kowa ma yana kallo na.
To yanzu
Akan cross na kasuwa jiya. Ni nake aiki na. Kuma ma ba ma kayana ba ne ni. Eh, yanzu dai ana zargin mashin ne ko?
ana zargin mashin na sata.
Eh, to ni kuma ban san da wannan ba. Ni ina aiki ne da aka mashin a matsayin manna. To kaga tun da jiya kasuwa ne. Ni na kamar tun da za a kai ta layi na je a sayar. Ni in za a kai mashin layi ko kuma wani ya siyo yakan iya zuwa mu manna mishi.
Wataƙila za a yi zargin cewa duk wasu mashinan sata kai ake kawowa ka ɓadda kamanninsu domin kar mai shi ya gane. Ba ka tunani akan haka aka kama ka?
A'a, ban tunani na bai kai haka ba.
Ko da jami'an tsaro na Operation Farauta ke ci gaba da sanya ƙafar wando ga duk wani gurɓataccen matashi a jihar Adamawa, nan ma dai sun yi nasarar kama wani matashi ne da ya sare ɗan uwansa da adda, wadda a cewarsa matashi ɗan uwansa ya far masa ne da faɗa, shi kuwa a ƙoƙarin kare kansa shi ne ya kai masa sara har ya ji masa ciwo da adda a hannu.
Menene sunanka?
Sunana Nuhu Abubakar.
Daga ina?
Daga Sangero da Kamtola.
Shekarunka nawa?
Shekara na 20.
Kana makaranta?
Ina makaranta.
Wace makaranta?
Boɗe.
To me kake yi da wannan adda da yake hannunka?
Wannan addan dai a gidanmu yake, ba nawa ba ne, ba na saye shi ba. Kuma yaron ɗin mun yi faɗa da shi an raba mu ya tafi. Shi ne ya ce min to sai na kalla abun da zan kalla dan bai bari ba sai ya kira masu gidansa sun zo sun rama mai. Shi ne ya ce to shikenan, ni kuma ina jiran ka, ka je ka dawo koyaushe ne. Da na dawo gida dan yi wanka, na ajiye kaya dan tafi kasuwa. A kasuwa a Jambulo nake aiki, nake sayar da kayan koli. Shi ne ya zo ya sallama har gidanmu aka zo, wani yaro ya kira ni ya tura. Da na leƙa na kalle da mutane guda biyu a waje suna tsaye kuma su ma da wuƙa a felansu. Sai na zo na ɗauka addan na riƙe na ajiye a jikina saboda kar na je ni garin na je su ma kar su ji min ciwo. Shi ne na riƙe addan. Ina zuwa da ɗayan ya ce me ya haɗa mu da wannan, na ce ya mai rainin wayo na taɓa sa. Shi ne ya ce to ina faɗa mara kawai ya fara ɗura min ashar. Na ga kamar zai fitar da wuƙa, shi ne ma na cire nawa. Garin haka kamar dan mari yaron, shi ne na wannan na yanke sa nan. Shi ne
Kana nufi wannan adda da yake hannunka ka yanki wani ne da shi kenan?
Na yanke wani ne da shi.
Shi ne dalilin da ya sa aka kama ka?
Eh, shi ne dalilin da ya sa aka kama ni.
To kai me yasa ka yi amfani da wannan wuƙa? Dama ka saba amfani da shi kenan.
Ni ban taɓa amfani da wannan wuƙan ba, daman na kakana ne, yana zuwa gona ne da shi.
To amma ya ka san ana iya saran mutum da shi?
Wannan ogasa wani ya faru ne.
Me kake sha?
Ba abun da nake sha ogasa.
Tsakani da Allah fa.
Tsakanin da Allah ba abun da nake sha.
Kuma lokacin da ka yi saran nan kana cikin hayyacinka?
Ina cikin hayyacina dan na je na ɗebo wa gida ruwa ne ma.
To yanzu wanda ka sare shi wani hali yake ciki?
Eh to wannan sare sai yanzu haka ma ina gani dai daman ɗan ga ruwa ne, yanzu ma na tura ruwan saboda ɗan ƙaramin yanka ne na mar. Kuma tun jiya ma an kai ni filin 'yan banga don gaskiya sun min duka ba kaɗan ba 'yan bangan. Dan ga kaina ma yanda suka ta duka na.
Kana tunani ɗan ƙaramin saran nan bai kai a hukunta ka ba kenan?
A'a, ba wai haka ba ne, ban faɗi haka ba. Saboda laifi kan na riga da na aikata shi.
To sai dai a yunƙurin da gwamnatin jihar Adamawa ta yi da sake zaburar da jami'an tsaro na ganin cewa sun ƙara ƙaimi wajen ƙara kare dukkanin rayuka da kuma dukiyar al'ummar jihar Adamawa, jami'an dai sun yi alƙawarin shafe tarihin duk wani bara gurbi da ke cikin al'umma. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.